ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau na ga muna 16 ne ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2023. Domin haɗu a wannan masallaci da ke number 3 KTC Layout a nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Al'arba'in Nawawiya na babban malami Imamun Nawawi, Allah ta'ala ji kansa da rahama. Wannan kuma shine darasinmu na huɗu ne ko na biyar? Eh? Huɗu ne? Natija ka tabbata? To wannan shine na huɗu. To kafi ni gaskiya, na yadda. Allah ya amsa mana. Wannan shine darasinmu na uku na huɗu cikin taimakon Allah ta'ala. Muna cikin mun karkare hadisi na biyu, hadisin mala'ika Jibril ko? Ina ga za mu tashi ne mufradatul hadith. Mun gama kawo hadisin gaba ɗaya, hadisin da mala'ika Jibril ya zo ma annabi sallallahu alaihi masa tambayoyi game da musulunci da imani da tashin kiyama da kyautatawa da sauransu. To za mu ɗauki ɗaiɗaikun kalmomin kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito hadithin. Malai ce mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a cikin hadisin wanda suke da buƙatuwa zuwa ga a fahimci ma'anoninsu don kar a samu mishkila. Na farko ce tala'a, shi ne kun tuna inda ce id tala alaina rajulun, wani mutum tala'a ya bullo mana. To ma'anan tala'a shine ce zahara, ya bayyana mana muka gan shi, wani mutum ya bayyana a gare mu muka gan shi. Sannan ya ce la yura alaihi atharu safar, in ba ku manta ba, ba a ganin atharu safar, muka ce alama. Shi ma'anan malai ce alama shi ne ba wani alaman tafiya a tare da shi. Wanda ya zo daga nesa ko a kan jirgi ya sauka sai ka gane a wahalce yake, a gajiye yake. In ka lura za ka ga wani nau'i na gajiya a tare da shi, ballantana zamaninsu da ake hawa raƙuma da sauransu. Sannan ya ce hatta asnada rukbataihi ila rukbataihi, ya jingina gwiwoyinsa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shine ma'anan asnada. Ya ce ai alsaka, ya jingina, ya hada nasa gwiwan da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gwiwa na kallon gwiwa a jone. Sannan kalman sabila da ta zo shi ma'anahu tariqan, hanya. Man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko kuma ya samu hanyar da zai iya zuwa aikin haji, shine ikon dai. Tunda yanzu ai hanyar ba za ta biyu maka ba sai da kuɗi ko sai ka hau abin hawa sai kai guzuri, shine iko ɗin ne. Yadda ya zo yake tambayan shi game da imani, ya ce wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To al qadri ɗin nan me ake nufi da shi? Shine ce ma qadallahu bihi, duk abin da Allah ya zartan ma mutum, da abin da Allah ya hukunci da shi. Shi yasa ake so idan abu mara daɗi ya same ka a matsayinka na musulmi, ana so ka ce qadarullah wa ma sha'a fa'ala wa ma lam yasha lam yakun. Qadarullah, wannan ganin daman Allah ne zartar da shi ya same ni, kamar da ya samu Khubayb bin Adi radiyallahu an.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya aike su su je Makka su binciko masa wani abu daga Madina, kafiran Makka suka tare su a hanya, suka rinka kashe su, suka kashe kusan 12 ko 13. Da aka zo kansa za a kashe shi, shi shugaban da Annabi sallallahu alaihi ya aike su ya rinka yin wasu baituttuka masu daɗi wanda suke nuna imani da ƙaddara. Yake cewa: "Lastu ubali hina uqtalu muslima", ba zan taɓa damuwa ba balle in yi baƙin ciki matukan an kashe ni ni musulmi ne, inda na tafi akan musulunci. Ala ayyi jambin kana lillahi masra'i, ko ta ko ina aka kashe, a kifar da ni ta gaba ta baya, oho, ni dai mafaɗana inda nake so in faɗa ya zamto domin Allah ne, na tafi wurin Allah domin Allah. Ala ayyi jambin kana lillahi masra'i. Sai ce wa zalika fi zatin ilahi, wannan kuma kisan da za a yi mun ganin daman Allah ne. Kun ga shine maganan da ake ana. Yace wa in yasha, kuma Allah ya so ya ga dama har wa yau, yubarik ala awsali salwin mumazza'i, duk wata gabata da za ku yanke, da aka rinka yanke jikin shi ana kashe shi. Yace duk gaban da kuka yanke sai mata albarka, ya zamto ɗaukaka ne a gidan aljanna. Wanda dama kan su kashe shi sai da ya addu'a, ya ce: "Ya Allah, annabinka ne sallallahu alaihi wasallam ya aike mu mu je mu masa aiki, gashi an tare mu, za kuma a kashe mu." Ya ce idan zunubi ya sa za a yi mana haka, Allah ka yafe mana wannan zunubin, wannan abin ya zama kafara. Idan kuma jarabawa ce, to Allah ka sa mun ci jarabawa. Ya ce sannan Allah, ina roƙonka ta hanyar da kake isar da wahayi ga annabinka, ka sanar da shi cewa an kashe mu, ya aiko su su je su yi masa aiki. Kaga inda ake son addini. Nan take ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna Madina, ya miƙe ce an kashe Khubayb bin Adi. Ya ce ina Usama? Ya ce gane. Ce taso. Ya ce ka tafi wuri kaza a cikin daji ɓangaren kaza, za ka ga wani dutse, ka hau saman dutsen, sun tsira gawan shi a kai. Su dalilin tsire shi ne a jahiliya kisan walakanci shine a kashe mutum kar a rufe shi har ya ruɓe angulu su ci naman shi, to an gama walakanta mutum kenan. To sun ma Mus'ab da tunanin haka suka tsire, suka bar shi akan abin da suka tsire shi. Shine da ya je, Usama ya ce wallahi duk kwatancen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min, na ga Mus'ab, na ga Khubayb bin Adi a yanda ya faɗa mu. Ya ce na ɗaura doki na da nufin hau saman in kwance shi, na taka zan hau, na ji ƙara a bayana. Ya ce na juyo in ga me ke faruwa, kar a zo mahara ne, ban shirya ba. Ya ce sai kawai na ga ba kowa, ina dawo da kaina don in kwance shi, ce sai na nemi gawansa na rasa. Wannan ƙaran da ya ɗauke min hankali, kafin in dawo da kai, ya ce ba gawan Khubayb bin Adi. Ya ce abin ya ɗaure min kai, saboda Annabi sallallahu alaihi shi mun tun daga Madina ya mun kwatancen inda yake, kuma na zo na gan shi, kuma ya ce in zo mai da gawan shi, to yanzu me zan je in faɗa mishi? Shi ne ce haka nan na sauka, saboda mumini baya ƙarya, mumini baya ƙarya, zai je ya faɗi asalin abin da ya gani ne. Yana sauka ya hau abin hawan sai koma, yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi jikinsa a sanyaye, bai da kuzari, ba karsashi. Tun kan yi magana Annabi sallallahu alaihi ya ce ka je ko ka gan shi? Ya ce na je na gan shi. Ya ce ka hau sama, kafin ka taɓa shi ka ji ƙara a bayanka ka juyo, dawo da kanka gaban gan shi bai ce na rantse da ubangijin Ka'aba haka ya faru. Ya ce to mala'iku suka ɗauke shi don su yi masa jana'iza. Kai kuma na tura ka ne don ka je ka dawo ka gaya ma 'yan uwanka addinin nan gaskiya ne, duk abin da Allah ya alkawarin zai ba da zai ba da, kai dai kawai ka bi Allah. Jama'a mun fahimci wannan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi, an nuna min shi yana tashi a gidan aljanna da fuka-fukai guda biyu, ya sauka inda ya ga dama, ya dira inda ya ga dama. Wannan ita ce darajar da Allah ya ba Khubayb bin Adi radiyallahu anhu. To wannan shine ma'anar alqadr, ma qada Allahu bihi, ma qada bihi Allah, duk abin da Allah ya kaddara zai faru, to sai kai haƙuri ka amshe shi a haka. Sannan as-sa'a, dan ya ce fa akhbirni anis sa'ati ko, sai ce da shi me mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili.
Wanda ke tambaya ai bai fi wanda aka tambaya sani ba, ko wanda ke tambaya ai bai fi mai tambaya sani ba. To as-sa'a yana nufin lokaci. To amma abin da ake nufi da shi a nan yana nufin zamani yawmul qiyama, yaushe ne lokacin da za a tashi alqiyama. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha, yas'aluka an-nasu 'ani sa'a qul innama 'ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Haka Allah ya faɗa, ya ce ilimin ta na wurin Allah. To as-sa'a yana nufin wani yaushe ne lokacin da kiyama za ta tashi. Daga baya sai ya ce mishi fa akhbirni an amaratiha, ko ba ni labarin alamominta. Amarati ya ce alamatuha, hakan ne dai. Menene in sun faru mu fara shiri? Dama tana da alamomi manya da ƙananu. Akwai wanda suke zuwa sai sun daɗe kafin wasu su zo. Akwai wanda za zo da a chainful, kaman carbi suke, ɗaya na tsinkewa sauran za su biyo baya, wanda yanzu su muke jira kuma alamominsu ya fara kwankwasa ƙofa. Na nesan su ne haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa alaman tashin kiyama ne, dan ya nuna an rufe kofan wahayi, na ƙarshen ya zo, ba sauran annabi, kaga an ƙure wuri. Sannan kuma tsagewan wata da ya taɓa faruwa sanda kafirai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi addu'a, Allah ya amshi addu'a shi, kuma wata ta tsage. Allah da kansa ya ce iktarabatis sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wattaba'u ahwa'ahum. Iktarabatis sa'a, Allah ya ce alkiyama ta kusa, wan shaqqal qamar, kuma wata ta tsage. To da haka tunda kuka janyo fitinar da wata ta tsage, to ku shirya matashin alkiyama. To daga cikin su akwai yawan zubar da jina ne, wanda yanzu gashi na duk muna ta gani, yawan zubar da jini, yawan zinace zinace, duk kuma yanzu suna ta faruwa. To duk waɗannan suna cikin abubuwan da suke alamomi ne na alkiyama. Sannan al'umma, al'amatu ko wa anta lidal amatu rabbataha, ko zaka ga baiwa tana haihuwan uwan gijiyanta. To menene al'amatu? Yace shine aljariyatul mamluka, mace wadda aka mallake ta, baiwa wanda aka mallake ta, ba ta da iko sai abin da aka sata, wanda kuma yanzu zamaninsu ya ƙare a wannan lokacin namu, sai dai house girl kenan, yar aiki, amma ita ba baiwarka ba ce. Ita wancan ama ɗin a musulunci har ana iya kwanciyar aure da ita da sauransu, amma yanzu ba waɗannan. Kaga in ka ɗauko 'yar aiki baya halasta kai mu'amala irin wanda kake da matanka da ita, saboda ita ba ama ba ce, ita khadima ce, ita bai ma hidima ne, ana biyan ta haƙƙinta, sai kuma a kiyaye alfarmanta. Rabbataha aka ce ubangijiyanta ko, amma abin da yake nufi mala ce sayyidatuha, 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 wato shugabanta, sayyidataha ita ce shugaba wanda take umurtanta. Amma sai a ga ta zo ta haifi ɗiya, ta zama matan gwamna ko matan shugaban ƙasa ko matan wani babban ɗan kasuwa. To alhufatu daga cikin alamun alkiyama ya ce wa an tara alhufata al'urata, ko za ka tadda alhufatu shine ya ce malla na'ala fi aqdamihim, su ne mutanen da babu takalmi a kafafuwansu, ba su sa takalma ba. Da Hausa ana ce musu huntaye, mutumin da bai sa takalmi ba huntu, da yawa jam'i shine huntaye. To a nan shine kaga mutane marasa takalma a kafafuwansu. Al'uratu, ya ce al'uratu ana nufi malla rida'a ala ajsamihim, wanda babu mayafi a jikinsu, shine muke ce wanda ba tufafi a jikinsu, ba su da wani tufafi da suka sa da ke kare musu tsaraicinsu, ko ya kare su daga zafin rana, ko ya kare su daga sanyin bazara. To haka za ka tsar da su. Al'ala, al'ala ya ce shine man yahtajuna ila ghairihim, wanda suke da buƙata zuwa ga wasu wanda ba su ba, talakawa ɗin kenan. Dama mun fassara da ya ce al'alatu talakawa, ri'a asha'i masu kiwon tumaki, mun gane ko? To wannan al'alatu ɗin yana nufin a waɗanda ba su da suke da bukatuwa zuwa ga wasu, kaga talaka kenan. Don wanda yake mawadaci ai bai bukatan komai a wurin wani, shi zai yi abin da duk ransa yake so da dukiyarsa, Shi bai jira sai wani ya mishi. To al'alatu su ne waɗanda su ba su da abin da suke iya yi sai abin da aka nema, aka suka ne roƙa daga wurin wasunsu ko suka samu. Ri'a'a, in aka ce ri'a'a, mala ya ce allazina yar'auna al-ghanam, waɗanda suke kiwon al-ghanam, dabbobin gida na ni'ima. An gane irin wanda ake layyan nan da su, su raguna, su tumakai ko ya karkace ƙananan dabbobi. Akwai dabbar da ƙarama ne amma an ganta kowa na ɗaka yake danna da gudu. Ka shigo gida ka gara gwallon yanka za ka ɗan shafa ka ce ala kai mu gobe ko, amma ka sha kwana ka ga kura fa ɗaure, kaga wannan sai ka ce wani mahaukacin ya zo min gida, sai ka fita da gudu. An ce a ka tsorata, ka ce tsoro ma sunna ne. Tunda Annabi Musa ya ga maciji ya gudu, kai ma ka ga kura sai ka ja da baya ka nemi yadda za a kama kura. Jama'a mun gane ko? Yawwa. Asha'i kuma ya ce jam'u shatin, jam'i ne na shatin, shine tunkiya. Kenan talakawa masu kiwon tumakai. Daga nan ya ce tunda aka gama wannan, in ji Sayyidina Umar ya ce thumman talaka ko thumman talaka, ai ma'ana in talaka rahila, sai ya cirata ya tafi, sai ya tashi ya tafiyarsa. Sannan sai ce falabithna, sai muka zauna maliyan zuwa wani lokaci. To shine ya ce ma'anan maliyan fatratan min zaman, wani yanki na lokaci. Za mu ji a ciki inda suka ce wasu awanni ne ko kwana 2 ne ko kwana 3 ne ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masai na Umar wannan maganan cewa ka san waye mai tambaya ba, har ya ce da shi Jibril ne. Sai bayan wasu awanni, wasu malaman suka ce bayan kwana 2, wasu malaman suka ce bayan kwana 3 ne. Shine ma'anan falabithna maliyan, sai muka zauna na wani lokaci. Na'am. Sharhul hadith, malai ce ga fashin bakin abin da wannan hadisi ya kunsa. Ja'a Jibril, mala'ika Jibril ya zo, wanda shine ar-ruhul amin, ruhi amintacce, ruhi amintacce. Wannan sunan da malai ya faɗa Allah ne ya raɗa masa a cikin suratul shu'ara, yace nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina, dan ka zan masu mai gargaɗi. Ruhul amin, ruhi amintacce. Me yasa Allah ta'ala ya ce amintacce? Saboda shi ake ba saƙon saukar da wahayi ga dukkan wani annabi ko wani manzo. Duk wahayin da Allah ya yi tun daga kan annabi Adam har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril shine Allah ya wakilta don ya ɗauki gabarin wannan aiki na saukar da wahayi. Shi yasa su ma mala'ikun gaba ɗayansu suna girmama shi, da sun gan shi da sun ga kwamandansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya nuna mana idan ya ɗauko wahayi yana saukowa da shi ƙasa, mala'iku gaba ɗaya zubewa suke su ma Allah sujada. Duk inda ya keto da wahayi tun daga saman bakwai, mala'iku sujada suke yi, har sai ya sauka daga cikin sama yayo ƙasa, sannan sai su ɗaga. To lokacin da ya zo ya isar da wahayin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana komawa a hanyarsa ta komawa, sukan tambaye shi, haka Qur'ani ya faɗa, qalu ma za qala rabbukum, haka sukan ce mala'ika Jibril, ma za qala rabbukum, me Ubangijinku ya faɗa? Shi kaɗai ne ba. An ce ranka ya daɗe, ai ku ne kaza, ko ba haka ba ne? Ba ka cewa ai kai ne, ai ku ne, ya fi jin lallai ka riƙe mai sitiyarin girma yadda ya kamata. To Allah shi ne ya fi cancanta da wannan girmamawa. To suka ce me Ubangijinku ya faɗa? Sai mala'ika Jibril ya ce qala al-haqq, Allah ya faɗi gaskiya. Ku dai ku yi abin da Allah ke so, kar ku saba mishi, dan duk wanda ya saba mishi ba zaman lafiya tare da shi. To wannan Allah ta'ala ya faɗe shi haka nan, kuma ya ce muta'in thamma amin, mai tsanin yi ma Allah da'a ne shi, kuma amintacce ne a wurin Allah. Mun gane ko? Shi yasa wanda ya karyata mala'iku yana da babban laifi. Wanda ya karyata mala'ika Jibril ya ƙi shi, to ya kafirta. Haka Qur'ani ya faɗa. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati kutubihi wa rusulihi, sai ce mene? Wa Jibril wa Mika'il. Su waɗannan biyun Allah ƙarara Ƙur'ani ya ce duk wanda bai son su kafiri ne. Da ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, to ka sani Allah yana ƙin Ka mutane kafirai in dai sun ƙi Jibril da Mika'il da sauran littattafai na da manzanni na da na faɗa. Jama'a, muna tare ko? To shine anan malai shimfiɗa da shi, ya ce mala'ika Jibril, wannan amintaccen ruhin, ya zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ya zo zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi suratin bashariyatin, fi suratin, a wani irin sura kamanceceniya, bashariya, na ɗan adamtaka, jamilatul hay'a, wanda take mai kyan gani. Dan an ce la yura alaihi atharu safar, shadidu bayadu thiyab, shadidu sawadi sha'ri. Kaga wannan zai yi kyau, farin fari ne, bakin baki ne. In ka cakuɗa abun fari tas da baki wuluk, kowanne za ka kalan shi ya fita inda ya kamata. ‘Yan matan kuma aljanna, Allah ce wa hurun ain, wa hurun ain. Allah ce in ka kalli idan su farin fari ne, bakin baki ne, in ka kalle ta baka iya kau da kanka. Eh, abu sunna a auri mata aljanna, malam Sule. Eh, ƙwarai. To kun ga wannan surar na annabi sallallahu alaihi wasallam, na mala'ika Jibril, sura ce mai kyau. Kuma ba ku manta ba, mun faɗa Allah wurin an tu'min wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. Ai mun faɗa cewa Allah yana ba mala'iku ikon su kamanceceniya da wata halitta, amma ba sa kamanceceniya da halitta mai aibi ko mai cutarwa ko mai tsoratarwa. Mala'ika bai zuwa da wata hai'a mummuna ko wanda take mai cutarwa da razanarwa. Shi yasa anan shi ma ce jamilatul hai'a, wanda dama mun ji a hadisi cewa idan zai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan ma zo a siffan wanda daga cikin sahabbansa, ana ce masa Dihiyatul Kalbi. Sahabi ne wanda yake kyakkyawa ko a cikin Larabawa. To shine malam ke tabbatar mana anan, yace da ya zo ɗin nan, fa'alqa alaihi as'ilatun, sai ya jefa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi ta ta'allaqu bi umuril aqidati, waɗanda waɗannan tambayoyin suna rataye ne da al'amuran aqida. Kuma kun san mun faɗa a baya, duk wanda kaga ya je aljanna, aqidansa lafiyar talauni. Haka wanda kaga ya samu tangarɗa ya je wuta, to yayi sakwa-sakwa da wani ɓangare na aqida. Ko zunubai ya aikata wanda ba su shafi aƙidarsa ba, yana nuna da yana da aƙida mai kyau na sanin Allah da waye Allah, da ba zai wannan zunubin da zai kai shi wuta ba. An gane ko? Yawwa. To shine sai malam ya ce yahdifu biha, kuma wannan tambayoyin da ya jefa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yahdifu biha, yana mai nufata ne da su. Dalilin yin tambayoyin shine ta'limul umma, ya koyar da al'umma musulmi mabadi al-islam, abubuwan da musulunci ya gina a kansu kuma suka zamto mafarin addini, wa da'aimul iman, kuma da ginshiƙai na imani, abubuwan da suke riƙe imanin mutum wanda ba a so ya sakaci da su, waɗannan guda shidan da muka ji a cikin hadisin. Wa aqidatat tauhid, kuma ya koyar da su aqida irin ta kadaita Allah da bauta, saboda duk wanda ya je ma Allah yana haɗa shi da wani, akwai matsala. Wanda kuma ya je ma Allah baya haɗa shi da wani, to ana sa ran wannan mutum ɗan aljanna ne. Allah ka sa muna cikin su a cikin ɗiban fari. To shine malam ya ce ta'ammada Jibrilul amin, wannan mala'ika Jibril amintacce ya nufata da gangan an ya atiya bi af'alin ghariba, dan ya zoma mutane da wasu ayyuka baƙi. Menene baƙin abubuwan? Ya zo ya jingina gwiwansa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a ladabin zama ba a san da wannan ba. An ga ya ɗauki hannu ya sa akan cinya, kaga ya zo da abu gharib, baƙo, wanda zai ja hankali. Me yasa yayi haka? Malai ce hatta ya dukkan hadiruna, har ta yanda waɗanda suke halarci a wurin su riska, su gane cewa annahu rajulun gharibun, shi mutum ne bako. Dan inda Abu Huraira ne radiyallahu anhu ya zo, ba zai wannan zaman ba. To amma hakan da ya yi, sai suka gane kai, wannan ba cikinmu yake ba. Dan mu cikinmu mun san ko magana ce ba za mu ɗaga masa murya ba, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To yayi haka dan san shi bako ne an diyarihim, wanda ya zo ba daga gidajensu ba. Fatansarifu, kuma hikiman da ya sa mala'ika Jibril ya haka shine fatansarifu azhanuhum, saboda kwakwalansu su karkato su juyo ila ma yas'alu, zuwa ga abin da zai tambaya. Kun gane? Eh, ana yin haka. Ko lecturer ne, muna university 2001, wani lecturer ya shigo zai mana physics. Da ya shigo sai ga class din is crowded, ya ƙi ba natsuwa.
Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai idan yana raye. Malami ne mai hikima da ya ce ya kalli mutane kwata-kwata ba saurara ba, kawai sai ce, "Exam malpractice is very dangerous." Kaga an taɓo ciwon duk wani ɗalibi. Ya ce satan amsa yana da matuƙar hatsari. Sai ce akwai wani yaro, sai ka ji tsit, kasan Adam na san labari. Ya ce akwai wani yaro ɗalibi ne, suka zo satan amsa, shi suka zo jarabawa, shi bai karatu ba. Da aka raba exams questions, aka ba kowa tambaya, sai suka duba kawai suka ga wani ya ga ashe an yi mistake, question paper na 'yan masters ne aka kawo musu, undergraduate suna aji uku. Kawai sai wani ya miƙe ya ce, "Kai, su ba za su yarda da wannan exams ba, a koya musu ba." Ashe dama kowa na jin tsoro. Shikenan sai kowa biye, gaskiya ba za mu aka tada tarzo ba. Shikenan kai kai aka ce to an daga exams sai nan da kwana 2 a tashi. Kowa na ta murna. Aka je aka dawo, shi gogan naka wanda bai karatu ba, mai kawai je kwana akan littafi, sai ƙara fakewa. Da aka zo aka raba jarabawa, sai Allah ya sa kawo musu mai sauƙi, kusan da yawansu sun gane za su iya. Da ya duba ya ga ba labari, zufa ya fara keto mai. Kawai sai ga shi ma bari ya sunnanta tawaye, tunda sun yi tawaye ta rana. Ya miƙe ya ce, "Ba za mu yadda ba." Sai kowa ya shiru. Ya ce, "Ba za mu yadda ba." Kawai sai lecturer ya ce ma security su kama shi. Ya kalle sai ya ce, "Jama'a, za ku munafurce ni ne, ba za ku goyi bayana ba?" Suka shiru, saboda su suna gaba za su samu karewa, za su wuce. Sai ce, "To kun ji illan rashin karatu da satan amsa. Da haka darasinmu na yau shine za mu yi magana ne akan electricity and magnetism." Sai ka ji ye aka fara jinjarin, kawai sai aka gane electricity and magnetism. To wannan sunnar ɗauka hankalin, mala'ika Jibril ya fara zuwa da ita. Ya zo da abin da hankali zai je a gani kuma a ɗauka, kuma haka ake yi. Allah ya taimake mu. To shine sai malam da ya kawo anan ya ce saboda kwakwalensu ya koma zuwa ga abin da zai tambaya. Sai ce waddaha lana rasulul karim. In kun kalli wannan hadisi da kyau, annabi mu jakadan Allah mai girma mai karamci ya bayyana mana. Waddaha shine ya bayyana mana a sarari yadda kowa zai gane. Menene abin da ya bayyana mana? Su ne arkanul Islam, rukunan musulunci, abin da musulunci ya gina a kansu. Kama zukirat fil hadith, kama yadda aka ambata a cikin hadisin da muka shuɗe. Thumma bayyana lana a usasul aqida, sannan ya bayyana mana tushen aqida inda ake gina imani guda shida ɗin nan. Lil mu'minil haq, wanda duk mumini na gaskiya zai fahimce su ya aiki da su. Wallazi yusaddiqu bi kulli ma jaa min indillah, irin muminin nan wanda yusaddiqu yake gaskatawa bi kulli ma jaa min indillah, daga dukkan wani abu da ya zo daga wurin Allah. Wa yu'minu bi junudihi, kuma yake imani da rundunonin Allah wanda mala'iku na cikin su. Wa kutubihi almunazzala, da kuma littattafansa wanda Allah ya saukar, duk mun bayanin su a baya. Wa rusulihi, da jakadunsa. Wal yawmul ba'th, da ranar da za a tada mutane su dawo rayuwa don a yi musu sakamako na ayyukansu da suka yi a duniya, shine yawmul ba'th. Ka gane, mun gane ko? Kama yarda bi aqaidillah bi qada'illah, kama yanda kuma a ciki aka koyar da mu mu yadda da kaddarori waɗanda Allah ya zartas, abinda Allah ya hukunta, wa ma qaddarahu min khairin wa shar, da abinda kuma ya zartas na mai daɗi ko mai ɗacinsa. Malai ce kama ya shirahu lana alhadith, kamar yadda muka sake kallon hadisin karo na daban, za mu ga wannan hadisi yana mana fashin baki. Me yake mana fashin baki yake nuna mana? Shine haqiqatal ikhlas. Menene ake ce mai yi domin Allah? Fi ta'atillahi ta'ala, a wurin yi ma Allah da'a. Menene yi domin Allah? Domin duk wanda ka gani a aljanna sai da ya aikinsa domin Allah. Ya ce wa annahu, kuma a ciki ya nuna mana abin da ake nufi da ikhlasin nan shine alkhushu war rahba, mutum ya zamto yana da kankan da kai da jin tsoro min Allah Tabaraka wa ta'ala, na daga Allah mai girma da ɗaukaka. Idan kana tunanin kafi wani ƙarfi, za ka iya mai duk yanda ka ga dama.
To sai ka tuna a sama da shi akwai wanda kai ma ya fi ka ƙarfi. An fahimta ko? Eh, wani ya ce ma wani, "Sai na ga bayanka." Ba wata 2 ba sai da ya koma rashin lafiyan da wanda ya ce zai ga bayan shi ke ɗaukan nauyin asibitin shi. Shi ya zo yana taimakon shi. Ya ce, "Malam, wani lokaci in ya kalle ni ya tuna magana sai ya fashe da kuka, ni kuma yana ta bashi baki kar ya damu, ai rayuwa ne, shaidan ne, kuma ya wuce." To ka kiyaye Allah. An gane? Yawwa, a bar Allah da ikonsa. To haka ake so mumini ya zamto yana tsoron Allah, yana kankan da kai gare shi. Wa shu'urur ruhi, kuma mutum ya rinka ji, ya rinka feeling a cikin ransa, yana ji a cikin ruhinsa cewa bi annahu, cewa lallai Allah maɗaukakin sarki muttali'un ala jami'i af'alina, Allah yana ganin dukkan ayyukanmu, duk abin da muke Allah yana gani. Kai ba ma yana gani ba, zai sa a recording mana, za a nuna mana tun a kabari kafin lahira. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Za a nuna ma mutum masallacin nan da ka zo kai sallah, a kabari sai an nuna maka garan da ka zo masallaci ga kaza. Abin da kai a gida za a nuna ma. Duk in ka gama, akwai inda ka ga an rage ko an yi ƙari, sai a tsayar ma mutum hujja da abin da ya gani, sai a yi masa sakamako. Allah ka sa mu ga alkhairi, Allah ya sa sakamakon mu ya zama alkhairi da mu da 'yan uwanmu musulmi da suka riga mu. To Allah yana ganin aikace aikacen mu, aqwalina, da duk abin da muke faɗa. In ka ambaci Allah, Allah ya ga kayi tasbihi, kana da lada. In ka ci naman wani ka zage shi, Allah ya ga kayi zunubi kuma an rubuta zunubi. Hakanan in mutum yi sulhu tsakanin wasu da suka yi faɗa, suke gaba, to Allah ya ga abin da ka faɗa kuma zai baka lada, lada mai tarin yawa. Shi ne akwal, cinikayya da muke, Allah ya sani. Fa'iza mala ya ce, to in haka ne, fa'iza waqafna baina yadayhi, idan muka tsaya gaba ga Allah ranar alkiyama kenan ko, istash'arna wujuda zatihi. Idan muka tsaya gaba gare shi a wurin ibada, muna ji a ranmu cewa in muka tsaya gaba ga Allah, istash'arna, za mu rinka ji a cikin ranmu wujuda zatihi al-muqaddasa haulana, sai mu ji tamkar ga mu a gaban Allah ne mai tsarki da ɗaukaka, wanda yana ganin mu yana jin mu. Wa idza lam taqa ru'yatan minna, kuma idan har mu ganin mu bai faruwa mu gan shi, fa hiya waqi'atun minhu haythu yarana, to abu ne wanda yake live, tabbas shi Allah yana aukuwa, yana ganin mu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shi Allah ba ma me kake ba, abin da ke ranka ya sani. Alimun bi dhati sudur, abin da ka nada a ranka Allah ya sani. Shi yasa ce in ka nada abu mai kyau kai nufinsa, kana da lada. In ka fasa abu mai kyau mummuna, za ka yi mummuna abu ka fasa, kana da lada. To ai ba zai wuya baka ladan ba sai ya san me ke ranka. To ya riga ya sanin ne, subhanahu wa ta'ala. So sai malai ce wa yu'allimuna rasuluna al-hakim, sannan kuma annabinmu mai hikima manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu cewa anna zamanar sa'a, lallai lokacin da za a yi tashin alkiyama, la ya'lamuhu, babu wanda ya sai san wannan lokaci, illa allamul guyub, face masanin abin da ke ɓoye. Waye shi? Allah. Shi kaɗai ya san yaushe ne alkiyama. Ba ma yaushe ne kiyama ba, in ba Allah ba, ba wanda ya san ko gobe mai zai faru, an jima, in the next one hour, ba wanda ya san me zai faru. Haka Allah ta'ala ya faɗa. An gane ko? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamu. Kai ɗin nan gobe baka san me za ka yi ba. Duk plan ɗinka plan ɗinka ne, amma haƙiƙanin abin da zai faru yana wurin Allah. Ina fata mun gane. Ina da aboki Malam Isa, shugaban makarantar Umar bin Khattab, mutumin Biyu ne, can Biyu, can wurin Borno ne ko? Ya ce muka yi sallama zai tafiya. Muna karatun tauhidi a wani masallaci a unguwar Dosa. Ni mun yi sallama ya tafi, sai nan da kwana 5 ko 7 zai dawo. Mun gama sallama kuma sai muka yi karatu akan babin imani da kaddara da komai. Mun gama karatu mun fito, kawai sai na ga wayan shi ya kira ni. Ina ɗauka na ce mishi, "Ya hanya, an sauka lafiya?" Ya ce an sauka gadon asibiti ne.
Zagayo asibitin da ke bayan masallacin nan, gani na arum kaza an kwantar da ni, malam, ba lafiya. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Me zai faru gobe sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba ran da ta san ƙasar da za ta mutu. To kaga a nan dole kai imani da Allah ke ba da. Mutum ba zai tashi je wurin boka ko na dan tsubbu ya ce wai ya duba mishi. Baya duba. Da yana ganin gaban shi ba za ka gan shi da talauci ba, saboda ya fi son kanshi fiye da kai, kuma bai iya azurta kanshi ba, ta ina zai azurta wani? Ai ko business ne wani ya zo ya ce maka za a yi business na miliyan kaza, ka kalli rigan wuyan shi kaga ya sa wannan shaddan yar 750, yaushe za ka yi ɗaya wannan business ɗin da kai kana da hankali? Kun fahimci magana? Ba za ka natsu ba. Ko Malam Sule, haka natsu ba. To ballantana lahira, wani ya ce zai maka kaza, ai inda zai iya, malam, da baka ga 'ya'yan shi a cikin talauci ba, shi kanshi da baka ga ya wahala ba. To wannan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koyar da mu, mu san cewa ba wanda ya san da za a tashi alkiyama. Wa anna sa'ata laha alamatun, sai dai ya koyar da mu cewa lalle alkiyama tana da wasu alamomi, tadullu ala qaribi wuqu'iha, wanda ke nuni akan cewa faruwanta yayi kusa. In ka gansu kai ta dagewa, in ka gansu kai ta yi da gaske. To su ne wanda muka ji tambayin da mala'ika Jibril ya yi. Sannan sai ya ce me? Na'am, wa min alamatiha, ko kuma yana daga cikin alamominta wanda muka ja hadisin ya kamata ya wajaba mai imani da su, shine annal um, za a waye gari uwa mace wadda take haihuwa, tunjibu, za ta rinka haihuwan man takunu sayyidatun alaiha, wanda za ta zama shugabanta. Ko dai ta samu dukiya tafi ƙarfinta, uwar ta koma kaman baiwarta, ko kuma ta haifi ‘yarta ce amma tafi ƙarfinta. Ta ce ke ta ce ni fa momi karke matsa mu, wannan is my right, na samu freedom. To wannan duk alama alkiyama ne, alama alkiyama ne. Yaro ya zamto bai girmama mahaifiyarsa, yana tana mata tsawa ko bata ɗauke ta bakin komai ba, uwar ta koma ita ce baiwar abin da ta haifa. To wannan kiyama ne to ke zuwa. Wa anna unasan, sannan kuma hadisi ya nuna mana za a samu wasu mutane ghaira ashraf, waɗanda ba su da daraja da matsayi da a cikin mutane, familinsu ko kaza nasu ba wasu manyan family ba ne sanannu wanda suke da wani matsayi a cikin mutane, ba a ƙirga su a cikin waɗanda suke da wani dignity ko wani shahara da girma a cikin al'umma. Amma sai a waye gari ya tafakharuna ala khalqillahi, suna ta yi mahalittun Allah, wato mutane kenan, alfahari, alfahari, har sun zo sun zama wani abu, suna ganin wasu kaskantattu. Bi amwalihim, kuma za su rinka alfahari ne wannan dukiyar nasu, na me ya mallaka, ni da yanzu ina da kaza, ina da kaza. Ana samu nasu wanda aka kira kanin shi aka ce da Allah suna so a zo a cire kuɗi ko kaɗan ne a account ɗin yayansa. Ya ce wanne ne? Suka ce 70 miliyan ɗin da ka sa ne, shekaransu kaza ba a taɓa su ba, muna so mu tabbatar yana da rai ko ya mutu mai kuɗin. Shine sai ɗauki waya ya kira ya ce banki kaza sun kira sun ce sai ce ya ce kuɗi na ne. Ya ce ai kai ka aike ni na sa su. Ya ce oh my God, na manta. Ya ce jira ɗan ba ni minti kaza. Shi ne bayan wasu mintuna ya kira shi ya ce mishi gaskiya ba na buƙatan su, ina wani childhood friend ɗina, kaga mutumin kirki ne shi kenan, ina wani da muka taso tare? Ya ce ya rasu. Ya ce family shi ka ba su 3 million. Ya ce wane fa? Ya ce yana wane na da gida? Ya ce gaskiya bai da shi. Ya ce ka sai mai gida, lokacin a ɗan kwai daraja, ce ka sai mai gida na miliyan 6, wane ka bashi miliyan 4. Ba wanda ya ba kasa da miliyan 2 a cikin duk abokan shi da suka taso tare, sai ya rabar da kuɗin duka. To ka gara shi ya kyauta. To wani kuma zai amfani da shi ne wurin saban Allah. To wannan kuma baya cikin abin da Allah yake so. Sai ya ce walaysa bi a'malihim salihah, ba kuma za su rinka mutane alfahari ne da duk ayyukansu na ƙwarai ba. Wani ba zai ce maka na gode ma Allah sati na guda ban rasa sallah a jam'i ba. Balantana ya ce maka kwana na 40 wallahi ban rasa duk iƙama da za a ina masallaci, ku taya na addu'a, na ji daɗin wannan abu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa duk mutumin da aka yi kwana 40 bai rasa sallan jam'i ba, Duk sanda liman zai ce Allahu akbar da nufin yayi kabbaran harma, yana tsaye a bayansa kwana 40, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kutiba lahu bara'atani, an rubuta mai kuɓuta daga abubuwa guda biyu. Na farko shine bara'atun minan nar. Allah zai ce ku rubuta wannan bawan nawa na dan wane ba dan wuta ba ne, ba shi ba shiga wutaran haɗuwa na da shi. Wa bara'atun minan nifaq, kuma Allah zai ce ku rubuta shi ba munafiki ba ne, na yadda da imaninsa. To kaga irin wannan ne kila da ya kamata mutum zai ji wani abu to ya ji da shi. To Allah ya taimake mu. Wa kana Jibril, malam ya ce a ƙarshe mala'ika Jibril ya kasance yubadirun nabiyul karim, yana riska, yana gaggawar riskan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ijabatihi, bayan ya ba su amsa, bi tasdiqihi, ta hanyar gaskata shi. Ma'ana yana sauri da Annabi sallallahu alaihi ya ba da amsa sai ya sauri ya gaskata shi. Mun ji a baya da ya magana sai ce sadaqta, ko ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kayi gaskiya. To shine malam ke faɗi a nan, ya ce me yasa, kamar ka ce to me hikiman da yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana sai ya sauri ya ce mai kayi gaskiya? Ya ce kai tatma inna qalbuhu, saboda zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sake samun natsuwa, ya samu ka samun kwanciyar hankali. Kaman kai ne ana tambaya OBJ, objectives ko, a ce kaza, ai tambaya sai ka ce A, sai wanda yake scoring yake ba da score ya ce yes. Kaga ya zaka ji irin zaka ji an kunna ma cajin, amma je tambaya ta gaba. Amma da zai tambaya ka ce sai fara tunanin ko D ne amsan, kuma kila wanda ya faɗan ita ce daidai. To wannan shine yawwa malam gaskiya ne ko kai quiz and debate kenan. Ga nan to kaga an samu, na samu ƙarin shaida. Allah ya taimake mu. To a sai malam ya ce a wa yadfa'u alhadirin, kuma cewansa da yake ma nan sallallahu alaihi gaskiya ne abin da ka faɗa, yana tunkuɗo waɗanda suke wurin ila tasdiqihi mithlahu, su ma su gaskata shi kamar yadda shi mala'ikan ya gaskata shi. Tunda ya ce gaskiya ne, su ma tunda sun yarda da shi za su ƙara samun ƙarfin gwiwa. Na kusa da ƙarshe malam ya ce wa yuhka lana, sannan ya ruwaito ya kawo mana wane? Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da gare shi, ya hakaito mana cewa annahu makatha iddata thalathati ayyam. Kun ji abin da na faɗa ɗazu, cewa makatha ya zauna iddata thalathati ayyam, adadin kwanaki 3. Thumma akhbarahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan kwana 3 sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari cewa annal mutahaddith, ai wannan wanda ya zo yake magana da ni din, yake tambaya na ina bashi amsa a gabanku, wasa'il, wanda ya zo ya matsa min da tambaya ɗin nan, kana Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibril ne. Da haka kun ga wani wanda Allah ke so. Ina fata kun gane. Wani ya zo aka ce mishi ka haɗu da gwamnati, ce of course, ka ni gashi mun yi aiki ta, kaga yana jin daɗi saboda wancan yana da ɗaukaka. Ko a ce kaga shekh wane, ce har mun gaisa, kaga ya ji daɗi a ran shi. Ina ga fata haka mun fahimta. To a ƙarshe malam ya ce ad-durusul mustafadati min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadithin da muka karanta. Darasi na farko abin koyo shine min suwaril wahyi, yana daga cikin suran misalin yadda Allah yakan yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine itiyanu Jibril, zuwan mala'ika Jibril annabiya ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan, da siffan mutum. Wannan zuwan da ya suka tattauna shi ma wahayi ne, sai dai bambancinsa da na Alƙur'ani, shi wahayin Alƙur'ani almuta'abbadu bi tilawatihi, shi ana bautar da mutane da karatunsa. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga wannan ka raira shi kuma kana da lada, duk harafi ɗaya kana da lada 10. Shi wannan hadisul qudusi ba a sa shi a haka ba. Ina fata mun gane. To amma dai wahayi ne wancan. Menene ma'anan wahayi? Saƙo ne daga wurin Allah cikin gaggawa Allah ya isar da shi. Sai darasi na biyu, al-islamu amalun. Musulunci in kun kalla aikace ake gane mai yinsa. Shine ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah. Sai ka ce la ilaha illallah kana faɗi za a san wannan musulmi ne a aikace. Ko wa anna Muhammadar rasulullah, shi ma kana faɗa za a gane.
Wa tuqimus sala, da ka zo masallaci an san kai musulmi ne. Wa tu'tuz zaka, kana ba da zakka, an san musulmi ne kai. Wa tahujjul bait, ana ganin ka a Maka kaje kana labbaik Allahumma labbaik, an san kai musulmi ne. Mun gane? Sannan sai ya ce wal imanu aqidatun, shi kuma imani a zuci ake ƙudurce shi, shine an tu'mina billahi, mutum ya yadda da Allah kai, mutum ya yadda da Allah. Wannan wani zai iya pretending, ya nuna kaman haka, amma a ran shi bai yadda ba, kaman munafiki. Ba ka yi taɓa gane munafiki ba sai in Allah ya nuna. Ina fata mun gane. To haka nan ranar lahira, mutum ya yadda za a yi tashin kiyama ko bai yadda ba, ba za a taɓa samun wani device da za a amfani da shi a gane a zuciyar mutum, la ashe ma wannan bai yadda da azaban kabari ba, ba za a yi wannan lokacin ba. To amma yadda da su, duk abin da ya shafi aƙida yadda ne na zuciya. Sai na uku, malice yahtajur rasul da'iman ila ta'yid wa tasdiq. Yahtajur rasul, duk wani manzo, manzon da Allah ya aiko shi koyar da mutane, yana da buƙatuwa da'iman a koda yaushe. Menene abin da yake da buƙatuwa gare shi? At-ta'yid, wanda zai karfafe shi, wanda zai karfafe shi. Hakanan duk wanda ke kira zuwa ga Allah yana son wanda za su rinka karfafan shi. Saboda mene? Saboda son da yake ma Allah na ganin saƙon Allah ya isa, ya isa duk inda ya kamata. Shi yasa har Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya tura shi zuwa ga Fir'auna, sai ce waje alli waziran min ahli, ka sa mun mataimaki daga cikin na tare da ni, daga cikin iyalaina. Sai Allah bai ce mishi a'a, ai imanin da na baka ya isa ba. Sai Allah ya ce to na naɗa maka Haruna akhi, dan uwan Haruna da ka nema, ku tafi tare da shi. A wani wuri ce ushdud bihi azri, ka ƙarfi damtse na da shi. Ma'ana duk wahalan da za a sha, in wani rikicin ya taso a ofis ko a kaza ko a kasuwa ko a ina ne, kana shugaba kanka ya buga, sai ne ce maka sorry sir, wannan abun fa kakkata da hankalinka, is very simple, akwai method kaza kaza, a tuntuɓi wani, a tura kaza, a tura kaza, ai kaza kaza, zai balance. Sai ka ji nan da nan an warware maka damuwarka. To da'iman mutum yana buƙatar mai ƙarfafansa a koda yaushe. Hatta mata, Malam Sule, akan shawara da mace a babun rikicin da bai shafe ta ba. Mace za ta baka solution 100 ba ɗaya in ta ga dama a duk matsala, amma duk da rikicin ka rakito ta ta kanta, sai ta baka problems 210. Kun fahimci magana? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira, Hajjatul Wada, aka samu matsalan bai aski bai kaza ba, ai mace ce ta bada shawara, ta ce ayi kaza ayi, duk duniya sai ta zauna lafiya, kowa ya dawo ya bi, kowa ya bi. Amma fa ita wannan matan su ne kuma suka kori shi annabin masallaci kwanan shi 29. Na'am. To shine malam ya ce duk manzo yana buƙatar wanda ke karfafan shi a koda yaushe, wa tasdiq, na wanda yake gaskata shi. To wannan shine na kusa da ƙarshe. Malam ya ce qiyamus sa'a, tsayuwan alkiyama, min umuril ghaibi, yana cikin al'amuran da suke ɓoye, ba wanda ya san su. Allati ihfazallahu biha, wanda Allah ya keɓance su ya kiyaye su, ba wanda yake sanin yaushe ne alkiyama. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu je a sa'a. Na biyar na ƙarshe shine malai ce ahwali zamanina hadha, yanayin wannan zamanin da muke rayuwa, tantiqu bi qurbi sa'a, kaman tana maganan cewa kiyama ta kusa. Saboda duk sifofin da aka faɗa manyan, in ka kula sun fara ƙwanƙwasa ƙofa. Ina ga shekara 6 ko 7 da suka wuce, akwai sanda aka yi ta yekuwan rana za ta fito daga mafaɗanta, rana za ta fito daga mafaɗanta. Ina ga ya kai shekara, zai kai 8 yanzu, aka shekara 8 aka dinga yawo. Duk wani kafan sadarwa da ka sani ya riƙa a duniya, waɗancan manya-manyan Voice of kaza, BB kaza, wane ne, duka yi ta faɗa. 20 yaushe ne? 2020 ma. To wannan ashratus sa'a ne, alama alkiyama ne. Tuntuni musulunci ya gama gaya maka ka kimtsa zai faru. Tunda ma annan sallallahu har ya faɗa, ya ce ba ma fitowa ranar za ta yi sai ta je ta faɗi ta gabas ba, a'a, ana zaune kawai ana jira a ga rana ta 'yan majalisu, sai ya gan shi ta wurin saman police barrack. Kaga za a ɗauka ƙarfe 5 ne na yamma, sai a ce 7:30 ne. Me ya faru? Allah ne ya juya abun, kuma ba zai shawara da kowa ba. In ta ɗaga kowa zai ganta, kowa zai gani.
Ya tabbatar yau an samu problem. Kawai rana ta fito ba ta inda take fita ba, kowa zai shaidan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta fara komawa a hankali, ana kallanta, sai ta je ta fada. In ta fada kuma sai a ga normal ta dawo ta inda take fita, ta dago. Eh, Allah ne ke ba da notification. An fahimta ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin mutane duk za su koma ma Allah. Kowa masallacin nan da za ga shi cike, ba wanda zai yadda ba, kowa a cike. Ta haka za ga kowa na bin Allah. Bayan kwana 2, dan ba da ta faru ne za a fara alkiyaman ba. Bayan kwana 2 kawai sai kowa wanda yake ba nagari ba zai koma kawai ci gaba da abin da yake, ya watsar da abin da ya gani. To malam, yanzu cewan an binciko rana za ta fito ta mafaɗanta, kai wannan me yake gaya ma? Yana gaskata maka annabinka da ya faɗi hadisi sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da ɗoriya haka aka yi. To don haka yan uwa, wannan shine a taƙaice. Muna da minti 9 da suka rage mana. Kafin na rufe, akwai ɗan uwa Sheikh Malam Nuruddin Muhammad Nuruddin Abubakar, wanda tun a ranar farko da na fara karatun nan na gaya muku ni ɗan saƙon shi ne, karatun shi ne, shi ya aiko ni, shi ya tunkuɗo ni masallacin nan da ƙarfin cin tuwo, saboda yana ya koma Abuja yanzu da aiki, zuwa ya gama aikin sha Allah ya dawo, zan wakilce shi a nan. Don haka wannan kujeransa ne, duk ran da Allah ya dawo da shi zai amshi abinsa. Ko kuma na faɗa muku na gama littafin ni ma zan annabi salati in tattara kayana, na gama aikin da ya aiko ni, sai dai kuma in muku fatan alkhairi. Da haka zan so Malam Nura ka zo ka gaisa da ɗalibanka, dan ni na ibinka ne. Malam Nura, bismillah, ko da gaisawa da fatan alkhairi ka zo ka yi, jama'a su sani, dan na gabatar da kai sosai ranar da na buɗe karatun, ba ku manta ba. To saboda haka ya kamata su ga gaskiya abin da na faɗa musu, ni ma ya karfafe ni. Allah ya maka albarka, ya mai da kai Abuja lahiya. Ha? Eh, gaskiya ka ce wani abu yana da kyau, ko a taƙaice ne, a takaicen takaita, ko ba tsawaita ba a dai.
Rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa Fadilatu Sheikh Umar Shehu Zaria, hafizahullahu ta'ala wa wafaqahullah, Allah ya saka da alkhairi, ya sa a mizanin ayyuka. Kamar yadda aka sani, an yi dama wannan littafin za mu fara shi a wannan masallaci, to sai kuma sai kasance a kamar yadda ya faɗa muku, dalili na wasu aikace-aikace da suka taso mana ya sa nake yawan zirga-zirga a Abuja, wanda ya sa dole kawai shine zai zamto zai ci gaba da wannan majalisi har zuwa lokacin da al'amura za su daidaita. To amma kamar yadda kuka sani, waɗanda suka san mu tsawon lokaci, dukkan wajen majalis ɗin shi idan baya nan, ni nake wakiltan shi in je ya riƙe mishi har zuwa lokacin da Allah zai kaddara ya dawo, ko ya tafi umara ko aikin haji ko wani semina ko wasu taro. To haka shi ma ɗin mukan yi haka dama a tsakani. Muna roƙon Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi, ya sa a mizanin ayyuka. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da aka ce ina ci aka ce an fara yin darasi, kuma darasi ya kan kama an ci gaba kamar yadda ya kamata. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna roƙon ɗan uwa da suke zama su saurara, muna roƙon su ma Allah ya dafa musu kuma ya jagoranci da shugabanni wanda suka ga dacewan a assasa wannan majalisi da wannan darasi. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon su, su ma ya haskaka musu baki ɗaya. Al'umma a wannan anguwa da wannan wuri, muna roƙon duka gaba ɗaya Allah ya tara mu a cikin lada da kuma jagoranci gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, wannan wuri ne na alkhairi, bai kamata kowa ya yi wasa da irin wannan zaman ba. Wala Allah a wannan zaman da za ka yi na tsakanin Magrib da Isha, a wannan zaman ne Allah zai kalla ya sanya ka cikin waɗanda ya yarda da su har abada, ko ba zai ƙara fushi da su ba. Domin Allah, yardan Allah guda ɗaya ne. Idan har Allah ya yarda da kai, an gama, kakanka ta yanke saƙa, shikenan, farin cikin duniya da lahira ya tabbata a gare ka. Wala Allah yau zaman da kai a wannan majalisi ka tashi, Allah ya da wanda Allah ya gafarta maka. Muna fatan Allah ya sa muna tashi Allah ya ce kun tashi kuna matsayin wanda Allah ya gafarta muku gaba ɗaya, kuma sakamakonku shine gida aljanna.
Muna roƙon Allah ya haɗa mu akan wannan aikin alkhairi, kuma ya haɗa zukatanmu akan san Allah da manzansa da kuma san addinin Allah da kuma taimakon addinin Allah baki ɗaya, kuma ya jagoranci ga shugabanninmu. Ya Allah, muna roƙon Allah da ya taimaki shugabanninmu, ya ɗora su akan daidai, ya kamu da hannayensu zuwa ga abin da zai zamto alkhairi ga al'umman ƙasarmu baki ɗaya da kuma al'ummanmu baki ɗaya. Allah ya sa mu wanye da duniya baki ɗaya, ya yassare mana, kuma ya sa ƙarshen mu ita ce gida aljanna. Da haka wannan shine ganawa da ta musamman tsakaninmu da kuwa. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Haka ramaka na iya to shikenan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.